Matsala ta biyu, akwai naɗa ministoci da aka yi ta yi a gwamnatin tarayya. To, kun san ana ta screening, a ɗauko wannan, a canza sunan wannan, a yi waye waye. To, matsala ɗaya nake so magana akan ta, ƙwaya ɗaya ce. Shi ma dalili ne yasa zo kotu nake so in tattauna, shine matsalar tsohon gwamnan Kaduna, Malam Nasir El-Rufai. Kun ga an zo ana ta magana screening, sai aka zo da wasu issue. Yanzu wai an jingine ɗaukan minista a bashi saboda tuhume-tuhume da ake da shi a kansa. An fahimci abin da kyau? To, ni wannan ba ma shi ya dame ni ba, domin mun san manufan. Ni in dai zaka ji na yi magana kan mutum, ko da maƙiyina ne, in na fahimci ana faɗa da kai ne saboda addini, to zan shiga maka faɗa. Ko da kai maƙiyina ne, in na fahimci an taso maka ne saboda addini, to zan iya aje duk ƙiyayyen da nake yi da kai da rigimar da nake da kai in shiga maka faɗa. In ya so, in an kai ga nasara, na dawo in ci gaba da gaba da kai din. Shine magana na gaskiya. Shin yanzu wannan abin da aka taso ma wannan bawan Allah ba fa komai ba ne. Wasu na ta ai yayi wa dattawan arewa rashin kunya. Wala ba wannan ba ne. In kun ce yawa dattawan arewa rashin kunya, me ruwan dattawan arewa cikin abin da za a bashi na minista? Ba hannunsu a ciki. Sannan ma daɗin ƙara, su kansu dattawan arewan ai ba su yi gwamnatin wa, ba su yi gwamnatin mai ci ba, ba su yi shi bare har su shiga su fita su hana shi a bashi wa. Magana ce kawai ta issue ta addini, kuma Shehu Sani ya fallasa. Me yasa na ce Shehu Sani ya fallasa? Shi ne aka zo aka interview da shi a gidan TV, wanda nake so saƙon nan da zuwa gare shi a gaya mashi. Ya fito yana magana cewa ta ya za a ɗauko minista a ba wa mutum irin nasu. Dalilan da ya kawo ba wasu dalilai ba ne. Dalilin da ya fi bani mamaki shine religion issue, wai ita ce dalilinsa. Sannan ya sake kaya ce yana wasu maganganun da zai iya ƙona ƙasan, amma bai faɗi wasu irin maganganu ba ne. Sannan yana promoting religious issue a jiha. To mu yanzu ba masu addini ba ne? Akwai abin da ya wuce addinin mu? Idan ba mai promoting nan addinin ba, me za mu promoting? Me yake nufi da religion issue? Me religion issue din? Nasir ya riba ya musulun musulun take da Kaduna, shine religion issue din a wajensa. Dama muna da tuhuma kan shi Shehu Sanin nan, muna da tuhuma, muna da tuhuma hatta a imaninsa, hatta a imaninsa muna da tuhuma a kansa. Wai religion issue. In kana rigima da mutum, kai rigima da shi kare shafi addini. Mun san yana da matsala da na Malam Nasiru El-Rufai, amma menene na alakanta matsalanka da addini? Kai rigima da shi mana kan harkar siyasa. A'a, to yanzu duk waɗanda aka je aka ɗauko aka ba su minista, akwai barayi ma, akwai barayi ma hatta a cikin wanda aka ba su minista. Amma ka ji shiru, ba wanda ya fito ya magana. A'a, sai wanda ake tunanin cewa a'a, zai iya taɓaka wani abu ya amfani mutane, kuma an gani yayi a jiharsa. Ni ba abin da ya hada da Malam Nasiru ya faru, ba abin da ya hada da shi. Magana nake game da mas'ala ta in ta taso, mu yan arewa mu san yancin mu, mu san waye ya kamata a ɗauko don amfani da a cikin wanda ake ɗauko a ministocin arewan. Wani minista ne wanda aka, wani mutum ne aka ɗauko shi wanda aka bashi ministan da zai yi aiki irin nashi? Ku gaya min. A dai arewa duk ba ga kukan da muke ba kenan, an tashi an ɗauko wanda aka ba su minista, wasu na ta kuka da wasu, ana tunanin cewa wani an bashi minista, me ya taɓa kama a jiharsa? Amma mu muna da yaƙinin cewa Malam Nasiru ya taɓaka abubuwa a jiharsa. Kuma in ka ce eh, akwai guraren da yayi ba daidai ba, kai ma akwai guraren da kai ma kana yi ba daidai ba. Duba naka mana. Ai kowa yana da na matsala. Ai mun sani dan adam tara yake bai ci goma ba. In ka auna alkhairan mutum a nan, akwai kuma da zaka auna kuma ka ga sharrinsa. To me yasa sharrin kaɗai kuke kallo, ba za ku kalla alkhairin ba? Yanzu nan ko sani da aka je, mu mun sani cewa daga cikin ƙiyayya akwai ƙiyayya ta addini, saboda an san cewa yayi wasu maganganu game da Muslim Muslim ticket da kuma mas'aloli da ƙungiyar kan take kawowa a Najeriya na rikici. Shine kada yake fitowa ya gaya masa, ya ce ba su yi ba, kuma gaskiya yake fada. To so yake ai maja kowanne. Yanzu a ƙasan nan ba a samun wasu da suke fitowa. Yanzu ko Wike bai abin da zai kona ƙasan nan ba, amma ba bashi minista ba. Wike wannan yayi abubuwan da zai iya ƙona ƙasan nan, har sai da ya rushe coci a jiharsa, masallaci kai, ya rushe masallaci a jiharsa, ya ce "My state is a Christian state."
Abin da ya faɗa kenan. Ya ce jiha ta jihar Kiristoci ne, ba jihar Musulmai ba ce. Baya wannan issue din ba, kai Shehu Sani, bai yasa baka yi magana kan Wike ba? Kake ganin laifin Malam Nasiru dan ya tsaya wa addininsa, shi wancan ya tsaya wa addininsa ya rushe masallacin Juma'a, ya ce jihar shi jihar Kiristoci ne. Duk baka yi magana kan wannan ba sai dan uwanka musulmi. To sai ka nemo mana sunan wanda kake ya kamata a ba mawa, tunda ba shi ya kamata a ba mawa ba. Ba muna duba ko wani matsala ko a'a, muna duba capacity da kuma amfanin da mutum zai iya kawo al'umma. Duk lalacewar Malam Nasiru, kai ka san cewa asset ne wa arewa. Eh, ka sani wala asset ne wa arewa duk lalacewansa. Mu mun san akwai mutane da daman da ba za su yi tafuka abin da zai tafuka ba da ilimi da ƙwarewa. Na shi shugaban kasan ya san waye Malam Nasiru El-Rufai. Ai ya ji da kansa cewa shi ya ce ba dole a bashi minista ba, kuma yayi ba yayi ba ne dan a bashi, ya ce kuma shi ba zai ji ya roƙa ba. Amma bai ji ya roƙan ba kuma aka ce za a bashi, ya ce ba zai karɓa ba. Ai abin da ya faɗa ce shi ba zai je ce a bashi ba, amma in an bashi zai wa. To amma wasu na cewa wai shi ya ce baya maimaita aji ko ni ba magana ta siyasa ne a gabana. Ina magana ce game da abin da ya shafi wa. Sawa'un Nasiru ya yi Malam Nasiru ya rufa ya ji ko bai ji ba, wannan ban da sha'ani da shi. Amma magana nake ta in kun san mutum na da amfani, kar ku yarda a rushe shi kawai dan ra'ayin wani mutum guda ɗaya. Kawai a rushe shi saboda kawai ra'ayinsa guda ɗaya hana al'umma amfana. Haka wannan magana da Shehu Sani yayi sai sa kuke ji da turanci yayi ta. Sheikh Asadus Sunnah na ga yayi magana akai ya mai da martani. Shi yasa magana bata yadu baya kuma gidajen jaridu ba su buga ba. Da in ya so yayi da Hausa ya ga yadda zai ƙara da mutanen Arewa. Haka wannan ita ce magana da muke fada, muke kuma aikawa gare shi ya ji tsoron Allah ya tuba. Kana yawan yi wa addini shigen hanci da kudunduni. Kana yi wa addini katsalanda. So da dama Kiristoci za su yi wasu abubuwa a ƙasar nan tsit muke jin ku. Amma da wani musulmi ya fito ya wani abu zai zo yana promoting religion issue. To muna da abin da ya fi addini. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Addinin mu shine number one. Lalacewan ku ne yasa kuke mai da addinin baya kuke sa siyasa ku, amma addini shine number one. Kuma da addini ake cin zaɓe. A ko kuwa? Da kaja promoting religion issue, to ka ya mun wanda ya ci zaɓe a Najeriya ba da suna addini ba. Gaya mun shi. Gaya mun shi. Ai ko kaga dole ya promote religion issue. In kuna so a daina promote religion issue, to ku aja ku daina amfani da addini a siyasa ku. Ku gan za ku kai labari. Allah ya kiyaye. Allah ka shirye da mu abin da baka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ka yafe da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.